Jaruma na Bal TV za mu je mu leko don mu samu labarai masu kyau da daɗi.
Ina ma abota muradin sauraron ƙayatattun labaran littattafan Hausa? To ga wani albishir. Khadija Usman ta buɗe maku gangariyar tasha mai suna Jaruma na Bel TV, inda za ku samu daɗaɗɗen labaran da za su ƙayatar da ku. Saura da mi kuma, ku hanzarta zuwa tashar Jaruma na Bel TV da ke bisa YouTube don ci gaba da sauraron labaran da aka aza a cikin tashar kuma cikin tsanaki. Kada ku manta sunan tashar Jaruma na Bel TV.
To Jaruma na Bal TV YouTube channel a nan suke. Duk wanda ke buƙar ya shigo, hanyar shigar a nan take. A Jaruma na Bal TV a nan ku samu labari.
Kibiyar Ajali, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Tun daga wannan ranar Malam Awul yake dan yi min mutunci ba wai da yawa ba, saboda a cewar sa kada na raina shi dan ba kunya ce da ni ba. Idan yana sakar min fuska zan daina ganin mutuncinsa. Yanzu ta kai ta kawo da kaina nake zuwa makaranta ba sai an tuna min ba, dan sosai nake jin daɗin yadda ake koyar da mu hanyoyin da za mu yi tsafta, kula da iyayenmu da ma jin maganar su, kuma kamar yadda Malama Mardiya ta koya mana. Muna tashi daga makaranta na koma gida, kayan makarantar na sa wasu riga da skirt wanda Malama Mardiya ta kawo min, na yarta ne da kuma 'ya'yan 'yan uwanta shine take kawo mana. Ni da su Uwande, dan kar su ce ni kawai take yi wa, shi yasa take haɗawa da su. Na je na ɗauki bokiti na ɗebo ruwa a rafin dumbar, na dawo tare da ɗauko ragowar sabulun wanki na da na ke ɓoyewa idan ya ragu. Na wanke kayana ta suka yi kyau, na shanya can inda hannun gajiyar ba zai kai ba, bare ta yi min mugunta. Ta yar man da su, sannan ne na fara tunanin abin da zan ci. Dan tun safe tas na cinye biredin da Malam Awwal ya bani jiya. Babban buri na ya sake mamaye zuciyata, shi yasa nake son dagewa wajen ganin nayi karatu. Wato na zama cikakkiyar yar jarida. Wannan shine mafarki na a duk lokacin da na samu ina shakar numfashi. Muryar da Ra'ifa ne ya fito da ni daga cikin ɗaki, ina ɗaura mayafi na a ƙugu, duk da cewar Malama Mardiya da Malam Awwal sun hana ni yin hakan, amma saboda kuma ganin al'adar ƙauyen mu ne yin hakan yasa na kasa denawa. Ko na yafa idan na fara tafiya sai na zaro na ɗaure a inda na saba. Na saki murmushi lokacin da na ganta da faranti a hannunta, ina ta'adda Allah ya sa ni ta kawowa. Dan malela ne shine na kawo miki. Na rasa yaron da zan aiko, shi yasa na taso da kaina, ki ci shi da zafinsa. Walla na ji daɗi da Ra'ifa. Na gode, Allah ya yi miki albarka. Sittin ta Ubangiji, ina ha'awar ɗan mela sosai. To gashi nan kuwa ai ta sha dijan baffa. Na yi murmushi tare da karɓar plate ɗinta ta tafi, ni kuma na samu guri wajen ɗakin baffa na zauna ina ci ina santa, dan yajin ba ƙaramin daɗi ya yi min ba. Cikin ikon Allah gajiyar laba ta fito ba har lokacin tana ɗaki tana baccin asara. Ina gamawa na ɗaure plate ɗin na je na kai mata tare da godiya, sannan na tafi wasa na gidajen ƙawayena. Wasu mu yi faɗa na tafi wani gidan, idan na je mu yi ta musu da su. A koreyin na fito a haka har dare yayi na koma gida na kwanta. Babu abin da ya fi ilimi daɗi a rayuwar ɗan adam, saboda tun da aka buɗe makarantar boko da islamiyya a ƙauyen muka fara samun sauye-sauye da yawa. An ɗan rage ƙauyancin da ake fama da shi, ana barin yara mata suna karatu, dan sun fara ganin alfanun karatun a cikin rayuwar mu mata. Duk da cewa ba na yin na farko a ajinmu, amma ina yin gaba, ina kuma zama mai ƙoƙari har ta kai ta kawo ina zuwa ta ɗaya ko ta biyu ko uku da taimakon malamanmu da ba sa fushi akan duk wani shirme da muke yi musu. Har na kammala firamare muka shiga ɓangaren secondary, nan ɗin ma dai Malam Awal sai da ya bi mu can yana koyar da mu a hankali, kuma yana ta jefa saƙon soyayyar sa gare ni, inda ni kuma na ki bashi fuska dan gani nake tamkar so yake sake samun dama ta yadda zai hora ni iya ransa. Bayan wasu shekaru, ƙauyen Durbun, Nana Khadija, Dije, Dijen Gala ta mai gari, Oganniya yar baffanta, duk sunaye na ne na yanka da na laƙani. Da farko dai babana na kira na da Ummi na saboda kasancewar sunan mahaifiyarsa da na ce. Matar babana na kira na da Dije, ita da wasu tsirarrun mutane a karkarar mu. Mafi yawancin 'yan karkarar mu na kira na da Dijen Gala ko ta mai gari. Ƙawayena da matasan karkarar mu na min lakabi da Dije Oganniya. Kasancewar a lokacin ina karama ina da kiriniya da siyan faɗan da ba a kasa da ni ba. Duk wani cincirin da rungutsumi idan ka cakuɗa zaka ganni akan gaba. Lamari na dai addu'a ce kawai ta kare ni. Na kasance ni kaɗai ce a wajen Iyayena tun ina kankanuwa mahaifiyata ta rasu. Mahaifina ya auro wata matar ya zamto riko na ya koma hannun kishiyar uwa. Na taso cikin wata irin kuntacciyar rayuwa wanda alƙalami yayi kaɗan wajen bayyana muku ita. Manufa dai na sha wahala sosai duk da azabar da kishiyar uwa ke gallaza min, sai Allah ya sa mahaifina yakan kyautata min a duk sanda yake da iko. A yau Januwari 1 ga wata zan kammala jarabawar kare karatuna na secondary. Alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya. Na karanta ɓangaren art saboda ina so na karanci fannin mass comm journalism. Nakan yi dariya duk sanda na tuno ƙuruciyata ta da. Lalle Allah ƙadirin ne alamun ya sha'u. Na sake daga kaina na dubi allon zayyanawa ta wanda na yi sauka bara a tahfiz ɗin da su Malama Mariya ke koya mana. Shekaru na 17 a yanzu, ina kuma sana'ar kitso, na kuma fara koyon ɗinki a gidan Bara'atu Tela, babbar mace ba ta ajin mu ba. Alhamdulillah, da wannan yar sana'ar tawa nake riƙe kaina da dama baffanmu wanda a 'yan shekarun nan ya kamu da larurar na ƙasar shanyewar ɓarin jiki. Hijabi na na janyo sabo fil da shi Bara'atu ta ɗinka min, wuta ta ruru na zuba ta a dutsen guga. Cikin kwanciyar hankali na shiga goge hijabi na. Na kammala na shashafa turaruka masu sanyin kamshi da na siya a shagon Falalu. Ban tsaya wata kwalliya ba, na dai goga farar fauda da basilin a leɓe na. Gashi na mai matuƙar tsawo da cika ne ta ƙoƙarin ɗaurewa. Safata ma sabuwa ce sai sheƙi take. Wajen baffa na nufa na tuka biro a gefen kunne na, ji nake on top yau zan kammala secondary. Sai kuma fanni na biyu. Yana malala a tabarma kamar ruwa, da ƙyar yake iya magana. Gajiyar lana gefen ɗakin girki tana kwashe tuwo. Na san ba za ta bani ba bare baffa na, domin tunda rayuwata ta sauya daga baka zuwa fara gajiyar ta daina bani abinci. Duk abin da zan sanya a ciki na ta daina min shi. Ko banda hantara da kyara yanzu babu abin da ke shiga tsakanina da ita. Zan gaishe ta sau dubu ba za ta amsa ba. Sosai take jin haushin karatun da nake yi. Kullum cikin yada min da magana take kan naki aure ina yawon ta zubar. Ga ƙawayena nan duk sun hayayyafa, ni da Siyama da Uwande da Nafisa ne kaɗai ke yin karatu. Yanzu a sa'o'inmu gaba ɗaya sun yi aure sun tara yara. Ajiyar zuciya na sauke ina kallon baffana. Dama an ce sai ka rasu ake gama canza maka halitta. Yanzu kalli baffana. Da su mulkalo yake, tashi ɗaya ya samu wannan ciwon. Baffa na, sanni ya jikin naka? Baffa ya limshe idanu ya buɗe alamun lafiya kafin ya buɗe bakinsa a hankali. Allah ya ba da sa'ar jarabawa ummina. Amin baffa na, Allah ya tashi kafaɗinka ya sa kafara ne. Rufe idanuwa na ne. Na miƙe da ƙyar jikina duk yayi sanyi. Na tafi gajiyar ne. Harara ta danƙwara min ta ci gaba da kaɗa miyarta. Na tafi jarabawa gajiyar ne. Ko an tafi yawon ta zubar ba. Mu dai kada a kawo mana abin kunya a gida a to. Girgiza kai kawai ne na fice, raina babu daɗi. ₦150 ɗin hannuna na tsaya na miƙa wa Safara'u mai sayar da abinci. Gashi ki zuba min a kwanon jiya ki wanke, don Allah sauri nake zan tafi jarabawa. Idan na dawo zan tsaya na karɓa. Sauran karɓa ta ita koma wajen zamanta. Iyayenta sun hana ta karatu sai dai tallan abinci. Mai ta haka za ta tara kuɗin kayan ɗaki. Abin takaicin mamazin 'yar kasuwa sun mai da ita tamkar matarsu. Su yi ta ba da kuɗi suna taɓa ta. Haka na shige da tunani da Safara'u ke ciki na tafi makaranta. Lalle na gode wa Allah da ya kadarta za a yi makaranta a ƙauyenmu. Dama mai gari da ya wayar da kan dattawan karkararmu, sai baffa na jigon rayuwata wanda ya tsaya min a komai, ya so ni bai kyamace ni ba. Bayan baffa na sai malamai na, musamman Malama Marjiya da ta ɗauke ni tamkar 'yar da ta haifa. Ita ce mace ta farko da ta gyara min rayuwa ta gaba ɗaya a cikin duhu nake. Zuwan Malama Mardiya shi ya samar min da yadda na zama a yanzu. Ba abin da zan ce da kowa sai fatan alkhairi. Gwamnan Junior Senior Secondary Dumbur. Kiɗe-kiɗe muka fara da bencina, muka ɗauko wasu muka kawo su farfajiyar makarantar. Yau mun yi kandi mun kammala makarantar secondary, Allah mun gode maka. Waƙoƙi muka fara na kandi muna yi, fuskokin mu ɗauke da farin ciki. Haka muka yi ta yi har aka zo kan sunayen ɗalibai. Ni ma na miƙe ina hawaye. Khadija Bashir Inuwa, ina yin bankwana ni da ku, ku yafe man, ni ma na yafe muku. Ina ƙara sawa na fashe da kuka. Saura na ban haƙuri muka yi ta koki har aka kammala aka ba babbawa prefect kyaututtuka. Ni ce sanitary prefect kasancewar na fi kowa tsafta, domin tun da na kile na koma yar gayu har ƙawaye na ke kira na da Dije wanka wanka. Idan zan zo makaranta ko ba ni da kuɗin guga, tun dare nake yi wa uniform ɗina ninkin guga na kwanta a kai. Da safe kuwa sai ku ga sun yi ɗas da su tamkar na sa dutse na goge.
Ina sanitary prefect na Khadija Bashir. A hankali na miƙe daga zaunen da nake na isa gaban makaranta inda Malam Habu ke kiran mu daidai. Suna na ya tashi daga Khadija Baffa ya koma na ainihi, wato na Khadija Bashir. Tun a JSS3 na canza lokacin da muka yi jarrabawa. Malam Awwal na gefen Malam Habu yana min wani kallo tun daga sama na har ƙasa na. Dan iska, na farta a hankali ina gyatsa na baki. Murmushi ya yi magana da babban sa. Ban san me ya ce ba. Malam Habu ya danka min kyauta ta, na tsaya muka ɗauki hoto da sauran malaman kamar yadda ake da kowa. Aka kammala komai. An yi walima mai kyau. Mardiya bata bari mun ƙara sallama ba ta tafi. Bayan ta danka min namban wayar ta a fefa kan cewar za ta dawo ta ɗauke da muje birni na yi jam. Na san idan muka ƙara haɗuwa kafin tafiyar ta sai na yi wani sabon kukan, ita ma haka, shi yasa ta tafi. Amma Malam Awwal ya ki tafiya, yana nan ya kasa ya tsare. Da wani malamin ya kirawo ni zai dakatar da ni, sai ka ce wani mijina. Ko ta kansa ban sake bi ba, na bisu uban da muka ɗauki hanyar gidansu. Ganin kayan bararta da aka kawo kamar haɗin baki, siya ma maji ba za a kawo nata. Nafisan kansila kuwa an kusa bikin ma, wani ɗan uwansu na birni za ta aura, yana da mashin ɗin salifan. Ni ko oho, banda Malam Awal da kama sunansa haushi yake bani ma, sai Mubarak ɗan gidan Bala direba. Shi kuwa babarsa ta dira tsallan albarkar ɗanta ba zai auri wadda ta yi boko ba. Muna tafi a hanya ina tunanin duniya. Malam Awwal ya shiga gaba zabga min kira tamkar wadda na ci bashin sa na gudu. Ni fa gaba ɗaya haushi yake bani. A da babu wanda ya tsana iri na, ina kallo na tamkar kashi. A kullum cikin kwantata min yake, amma yanzu ya nanike min kamar sufa gulu, duk inda ne bi na yake sai ka ce raƙumi da akala. Na'am, na amsa masa bayan ya kira suna na a karo na ba adadi. Ya sake marairaica yana zuba hannayensa a aljihun jeans ɗinsa. My baby, me yasa kike wahalar da zuciyar masoyinki ne? Na gaya miki tunda Allah ya sa son ki ya mamaye bargon jikina da tsoka, kullum da beginki nake kwana nake tashi. Namiji mayaudari, ji wata ƙarya dan Allah. Baby, wai baby, kamar wata diyar cikinsa. Mai cike fuska ne na juya gefe ina ɗaga wasu uwan da hannu alamar su tsaya na kar su tafi. Malam Awal jira na ake. Naki jinin yadda yake ambatar suna na baby. Ni ba malamin ki ba ne, masoyi ne a gare ki. Tallafa wa zuciyata, ki karɓi kokon barar soyayya ta. Shekaru nawa ina roƙon ki, ya kamata a ce kin tausaya min. Kuma bana so na koma ba tare da kwakwarar amsar ki gare ni ba. Ajiyar zuciya na sauke, ni kaina na gaji da kulafacin da yake min. Mutumin da san bai san darajar dan adam ba, rashin mutuncin da yawa baffa na ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ya zo zance kwanaki, baffan mu ya fito zai tafi gona da yar fatanyar sa, bai ko kalle shi ba. Ina tsaye ina gwada hankalinsa. Dan tambaye shi me yasa bai gaida wanda ya wuce ba, wai ya ɗauka mai gyara ne. Gyaran uwar babansa. Ranar na ci mutuncinsa sala sala, ban san me yasa bai da zuciya ba, yana nake min. Ka yi haƙuri malam, gaskiya bana ra'ayin soyayya, karatu zan yi, Allah ya baka wadda tafi ni. Ina maka fatan Allah ya kiyaye hanya. Ina gan faɗa ne gaba abuna na bar shi a tsaye ya san dare. Muka yi tafiya mu da su uwande. Wannan ita ce rana ta ƙarshe tsakanina da Malam Awwal. Ina wa dukkanin mu fatan alkhairi a rayuwa. Muka je gida. Muka je gidan su uwanda muka gano kaya, wallahi uwanda ta yi goshi kaya na sha na sha. Daga nan na tsaya na karɓa abinci da na ba da kuɗi ɗazu. Gida na nufa, ina shiga na hango baffa na inda na bar shi ya kwarara amai, yana nan farfashi da kyar. A su na zubar da kyautar hannu na, kwanan kuma na ajiye a gefen, na sheƙa da gudu na isa wajensa ina tallabo shi da ƙarshen ƙarfi na. Baffa na, sannu amai kai, sannu jinjirin. Almajirin da ke kula da shi idan na tafi makaranta ko bana nan bai zo ba. Dan kwalin hijabi na sa na goge masa fuskar sa kafin na ɗebo ruwan ɗumi da nake haɗa masa shayi na surka na goge masa jikinsa. Riga an ɗauko na sauya masa. Ina ta faman masa sannu. Gajiyar da ta fito daga ɗakin ta tana waƙe-waƙe, ta shiga kicin ta ɗebo abincin ta ta wuce, ko kallon mu ba mu ishe ta ba. Ni ban san me yasa Baffa ya auro ta ba. Silar ciwon sama ita ce ta haushi da kokawa ya zume a ban ɗaki. Abincin da na siyo na ɗauko na raba shi biyu. Na shiga bashi a hankali da ƙyar rabin su, ni kuma na cinye sauran, na wanke tulun kwanukan da na gani a wajen kafin na haɗa wuta na ɗora ruwan wanka na. Baffan mu na shiga nunawa kyaututtuka ya murna ƙwarai tare da kwarara mun addu'a. Ruwa na na zafi na shiga ban ɗaki ne wanka, ina fitowa muka yi kicibis da Mudi. Na koma ciki da sauri domin kwanan nan haka yake yi, sai ya ta kallo na yana lashe leɓe haɗe da kashe min idanu. Ya zama direban hayi, siyasar da tumakin gajiyar da sauran jarin ta ya sai mota yana lodi gari gari. Sai da na ga ya fice sannan na shige ɗaki da sauri na canzo kayana, bana sallah, hakan ya sanya ni canza auduga na zura hijabi na, na ɗauki kayan koyon ɗinki na, na nufi gidan Bara'atu mai koya min ɗinki. Baffa na yana ta baccin sa. A hanya muka haɗu da Balki da gayyar yara.
Rabai Rabi wasu na bin wasu har su bakwai, ta manyanta sosai tamkar ba Barki ba. Barki na faɗa cike da mamakin ganin ta. Dijan galare kangare yau rabo da na saki a ido na aikuwa dai an jima. Ina wuni Barki, yaranki ne wannan? I, na waje na ne bi sun rasu ma. Tabarkalla, Allah ya raya su. Barkin Haladu, ina Haladu mijinta? Dan ban kaɗaɗɗiya mayaudari kefa. Kihiyoyi na biyu namiji ba tabbas in gaya miki. An sa ranarsa da yar gidan Babure farkon watan gobe, mu huɗu kenan ke shika biye min saura ɗaya auren mu ya datse. Na riƙe baki ina mamaki. Subhanallah, Allah ya tsare ya sa ku zauna lafiya. Amin dai. Walla ke tsaya ki ci gaba da karatun ki yanzu ba hina ba tamkar na haife ki. Aure ba daɗi, kuɗin cefane nema ₦30. Sirrin gidanta da ta fara faɗa min yasa na ɗan gyara tsayuwa ta ina kallon agogon hannu na. Allah sarki, bara na wuce Barki sai ga ni na biyu. Na zaro raguwar 50 ɗin jakata na miƙa yaran kafin su karɓa ta wabce tana cusawa a kanta. Mun gode DJ, he an jima mu jima da kyau. Gaba na yi abuna na wuce gidan Bara'atu, hankali kwance ta cigaba da koya min ɗinki sosai nake ganewa. Sai bayan magariba na koma gida. Haka rayuwa ta cigaba da garawa, yau daɗi gobe babu. Kwadan tashi daga bacci na fito tsakar gida, buta na ɗauka an ɗebi ruwa na shiga banɗaki ina buta na yi alwala yadda zan iya. Na je na bubbuga sallah ta wacce ban san iya adadin da ka'o'in da na yi ba. Na fito na bar gidan. Ranar wata Asabar da damuna muka tashi da sabon tashin hankali a karkararmu ta Durbun. Bayan na te makawa jinjiri mun goge wa babban mu jiki na bashi magani ya sha, sai na lallaba na tafi gidan Bara'atu koyo ɗinki. Gab da la'asar na ji gaba ɗaya bana jin daɗin jikina. Dama haka na kwana jiya ban rintsa ba ina tunani, haka kawai na shiga zariyar hawaye da wurin jiya. Shin me yake damuna ban sani ba. Miƙiya ne kawai Bara'atu ta tsaya tana kallo na har haɗa kayan ɗinki na shiga yi ina cusawa a leda. Jije me haka? Gida za ni Bara'atu, rai na san babu daɗi wallahi. Subhanallahi, yi ta addu'a kin ji, amma ki dakata ki kammala ɗinki kafaɗar mana. A'a Bara'atu, sauri nake yi wallahi, ba zan samu natsuwa ba idan na koma ba. Na gode, sai kin ji ni. Ban taɓa sanin wannan ita ce kalmar ƙarshe da za ta ƙara haɗa ni da Bara'atu ba akan ɗinki. Ban taɓa sanin wannan ce rana ta ƙarshe da zan sake zuwa gidan Bara'atu ba. Sallama na mata na fice, gaba na sai tsananta bugu yake yi tamkar zai faɗi ƙasa. Haka na ƙarasa gida, gaba ɗaya jikina ya ƙara sanyi. Ban taɓa sanin wannan ce bakar ranar da rayuwata za ta ƙara shiga haƙula'i ba. Ban taɓa sanin yau ne zan shiga stage na biyu a fagen sabuwar rayuwata ba. Baffan mu na tsakar gida a yashi fuskarsa tamkar yana murmushi. Na ƙarasa kusa da shi na zauna a gefensa. Baffa na, na dawo. A duk lokacin da na dawo hakan nake yi da ke ba shi da nauyin bacci, da na faɗi haka zai farka ya ce min sanin da dawowa yar baffanta. Na sake matsawa kusa da shi na kamo hannunsa na dama tamkar na ɗaukar san babu nauyi kuma ya saki. Baffa na, baffa ga umman kafa. Nan ma shiru ba amsa. Gaba na ya tsananta bugu, idanuwa na suka kawo ruwa, na shiga kuka. Na shiga uku baffa na. Gaje gaji yalle gaje, baffa na baya motsi fa. Haka ne ta faɗa ina kai kawo a farfajiyar gidan. Gajiyar ta fito daga ɗaki tana hamma haɗu da daga hannuwanta ta yi miƙa. Ya aka kin cika mutane kunnuwa da kururuwa, me ya faru? Cikin hawaye shaɓe-shaɓe na tsugunna ina riƙe kaina. Gaji, baffa na baya motsi, ki taya ni mu ɗauke shi mu kai shi asibiti. Asibiti can birni, baki da hankali. Tsayawa tai akan baffa mu tana sakatar hanci. Bashari, Bashari, kai Bashari, meye haka ne? Kafa ta sa ta shure shi ya rigingina ba ko motsi. Ban bata kanta ba na fice, ko dan kwali babu. Na hango dandazon masu bin mai gari da shi kansa mai gari Jamilin da alamun daga zagayen gonaki suke. Mai gari, dan Allah ku zo ku ga baffan mu baya motsi, a shiga muna. Koma ne ciki da sauri na zura hijab gaba a baya, gaba ɗaya bana cikin hayyaci na. Su mai gari suka shigo, dube duben suka yi kafin su miƙe, kowanne jikinsa a sanye. Allah ya ji kan iyayenmu da rahama. Ai Bashari dan aljanna ne da yardar Allah. Ki yi haƙuri DJ, dukkan mai rai mamaci ne, yau ga waninka gobe gare ka, idan lokaci yayi dole a tafi. Kai Rabi da ku kama shi ku sa shi a ɗakin can domin a kintsa shi. Ungo Musa, zo ka yanko da kafani ka ce malam na masallaci su zo za a sallaci malam Bashari. Rai yayi halinsa, ku auno tsawonsa ku taho da makara. Kan baffan mu na yi matan da suka shigo suka rirrike na ƙwace na rungume shi ina kuka. Wayyo Allah baffa na, dan Allah kakka tafi baffa, ka tsaya. Wayyo Allah na baffa, shikenan gaba da baya ba da iyaye, ummata ta rasu, gashi baffa sai ka tafi ka bar dijan ka. Wayyo Allah na shiga uku. Wannan su kaɗai ne kalaman da zan iya tunawa na faɗe su. Daga nan ban sake sanin inda kaina yake ba. Na yanke jiki na faɗi, ban farfaɗo ba sai bayan an kai ni asibiti a birni. Kwanaki 3 muka yi a can ni da Sahari 'yar Ladungo, sannan muka dawo gida. Ranar sadakan uku baffa na addu'a kaɗai nake iya yi sai kuka. Abinci ko sai 'yan uwana ke matsa min nake tsakura. Duk wani buri nawa na duniya na yanke shi, jira kawai nake nima ta zo ta ɗauke ni. Astaghfirullah ya Allah. Amma ni kam na san shikenan rayuwa ta yanzu za ta ƙara shiga cikin jarabawa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.